Taken wannan muhadarar shine san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne. San Annabi Muhammad da girmama shi wajibi ne. Dalilin da yasa muka zaɓi mai muhadara akan wannan, saboda mun shigo wani yanayi mai tsanani, wani yanayi na fitina wanda sharri ya yawaita a cikinsa, miyagun kalamai game da musulunci tun daga kan Allah da ya aiko da musuluncin da annabawansa suke yawaita daga bakin wasu ƙazaman mutane, tun daga kan mulhidai waɗanda suke inkarin samuwar Allah subhanahu wata'ala, waɗanda suke rubuce-rubuce a yanar gizo suna yaɗa shubuhohin, har da ma wani ɗan iska da ya bayyana a manhajar TikTok da yake rufe kansa yana zagin Allah, yana zagin manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sharrin ya girmama, an wayi gari a yau wani mutum zai iya cewa babu Allah kwata-kwata, ya kore samuwar Allah, kuma ya ci gaba da rayuwa a cikin mutane ana kallonsa a sa masa ido. To wannan ƙarshen bala'i kenan. Na so wanda yake inkarin babu Allah, kafin ya ƙaryata samuwar Allah ya ce babu shi shi kansa, tunda har yadda akwai shi ayan gama, sai a ce shi ɗin ya aka yi ya samu? In har ya ce ba Allah, ta ya aka yi? Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun? Kowa yadda an same shi da babu shi, da haka dole a yadda, dole a sallama cewa akwai Allah subhanahu wataala. To gabar da za mu magana shine yanda makiya addini suke ƙoƙari ta kowane hali sai an rage wa mutane kaifin girmama fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gabaki ɗayan mu nan, mazan mu da matan mu, iyayenmu da ƴaƴanmu da dukiyarmu da lokacinmu da lafiyarmu fansa ne gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi babu alkhairi a rayuwata da taka da taki da tamu gaba ɗaya matuƙar za a zagi Annabi Muhammad a cikinmu kuma mu kasa tashi tsaye mu kare daraja da martabar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wajibi ne ga dukkan malamai masu karantarwa su riƙa karantar da ɗalibansu son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, faɗin darajojinsa, matsayinsa, mu'jizojinsa, dan mutane su gane girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan kada a rutse su su ƙara fada cikin waccan komar. Matsayin Annabi ya wuce wani ya faɗi kalma mummuna a haƙƙinsa da sunan cewa yana so ya ɓata wani suna. To saboda haka malamai sun yi ijma'i cewa san manzon Allah wajibi ne, farilla ne, sharaɗi ne daga cikin sharaɗa na imani. Duk wanda baya san Annabi Muhammadu arne ne. In zaka cika duniya da sallah da azumi, in zaka tashi ka tafi har samman bakwai, ka je inda Annabi ya je, inda aka yi Isra'i da Miraji, inda kana da hanyar hakan, daga nan da baka san Annabi sunanka arne kafiri. A arnan ma wani arnan ya fi ka daraja. Duk arnan da ya kafircewa Annabi bai ki Annabi ba, ya fi ka matsayi. Domin a cikin kafirai akwai waɗanda ba su ki Annabi ba, su dai ba su bi shi ba kawai. Ko a arnan wannan lokacin akwai arnan da ba sa ƙudurta ƙin Annabi a ransu, ba ruwansu da shi ne kawai, ba za su bi addininsa ba. To irin wannan arnan sun fi alheri akan wanda yake ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yake faɗin miyagun kalamai kan Annabi, ko da yana da awa yana cikin musulmai. Babu musulunci. Shekul Islam mujaddidi na ƙarni na 12, Shekul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab, wanda ake jingina wa ‘yan izala ake cewa musu wahabiya, jingina zuwa ga sunansa, a littafinsa Usulul Thalatha sai ya ce wala yasiru al-insanu musliman hatta yusaddiqa bir rasuli wa yuhibbahu. Mutum ba zai zamo musulmi ba sai ya yadda manzon Allah mai gaskiya ne. Komai imaninka in baka yadda Annabi Muhammadu mai gaskiya ba ne, ko ka kai kokonto akan wata magana da manzon Allah ya faɗa, kake jin shakka gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, to kai ba musulmi ba ne. Yace wa yuhibbahu, kuma sai mutum ya so shi. Sai ka yadda annabin Allah mai gaskiya ne kuma sai ka so shi, inji Ibnu Abdul Wahhab. Muhammad Abdul Wahhab ya ce in baka san Annabi Muhammadu to kai arne ne, kafiri ne. Ku riƙe wannan kaida din. To kaga jifan wahabiyawa da kin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a jefe shi a ce tsohon najadu ko duk kazafi ne na makiya kawai. Da zaka karanta littafansa sai gemun ka ya jike da hawaye. Sai gemun ka ya jike da hawaye. Saboda me? Shi Sheikhul Islam Ibn Abdul Wahhab abu biyu suka damu a karantarwarsa. Duk littattafansa kawai tauhidi, abu uku kai: tauhidi, fiqhu yanda ma'ana ka kadaita Allah, sai kuma fiqhu yanda zaka bauta Allah, sai kuma sanin manzon Allah. Shi yasa ya usulul thalatha. Mutum ya san ubangijinsa, mutum ya san annabinsa, ya san addininsa. Yanda ya wannan a littafinsa, to duk wallafa wallafansa irin waɗannan ne. Ba za ka kawo littafansa na larabci ko nahawu ko duk bai shagalta da wannan.
Duk wallafe-wallafen Ibn Abdul Wahhab akan tauhidi ne, ka san yadda zaka bauta wa Allah shi kadai, ka kadaita shi. Ya yaki shirka da bid'o'i, sannan kuma ya koyar da bauta, yadda za a yi sallah, yadda za a yi azumi, yadda za a yi duk wani abu na ibada. Sannan kuma ya karantar da sirar manzon Allah. Shi yasa ya littafi mai suna Mukhtasarus Sira. Littafi ne da insha Allah mun samu lokaci za mu sa shi a nan. Ku ji yadda ake girmama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wannan littafin. To saboda haka sharaɗi ne na imani kaso Annabi Muhammad, saboda dalilai kamar haka. Na ɗaya, Allah yana cewa qul in kana aba'ukum, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, idan iyayenku sun kasance, wa abna'ukum da 'ya'yanku, wa ikhwanukum da 'yan uwanku, wa azwajukum da matanku, wa ashiratukum da danginku, wa amwalun iqtarabtumuha da wata dukiya da kuka tsorurta kuka tara, wa tijaratun da wani kasuwanci, takhshawna kasadaha da kuke tsoron kar ya karye in kun bi annabi ko kun tafi jihadi, wa masakinu tarzawnaha da wasu mazaunai, wasu gidaje da kuka yadda da su saboda kun musu gini na ƙaye, kun yadda da gidajen. In wannan ahabba ilaikum shine yafi soyuwa zuwa gare ku min Allah wa rasulihi, sama da Allah da annabinsa, wa jihadin fi sabilihi da jihadi domin ɗaukar kalmar sa, fatarabbasu ku yi jira hatta ya ati Allahu bi amrihi, har sai Allah ya zo da umarninsa na ahlakar da ku. Wallahu la yahdi alqawmal fasiqin, Allah baya shiryar da mutanen banza, mutane fasikai. Alqadi Iyad Allah ya masa rahama, ɗaya daga cikin imamai a littafin Ashifa. Kun san littafin Ashifa da ake faɗi ko? Fi huquqil Mustafa. Littafi ne da yake bayani, littafin Ashafa littafi ne da yake bayani akan darajojin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To a ciki yake cewa kafa bi hadha haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujjatan ala ilzami mahabbatihi wa wujubi fardiha wa idami khatariha wa istihqaqihi laha sallallahu alaihi wasallam. Yace kaga wannan ayar ita kadai ta isa ta zama abin da yake dalilin da yake kwadaitar da mutane, yake fadakar da su, ya isa ya zama dalili da hujja a bisa wajabcin lazimta san Annabi Muhammadu, da cewa farilla ne, kuma yake nuni da girman sha'anin sa sallallahu alaihi wasallam, girman sha'anin san annabin, da kuma kasancewarsa shi ya cancanta aiwa haka. Wannan ayar dalili ce, ya ce idh qara'a ta'ala man kana maluhu wa ahluhu wa waladuhu ahabba ilayhi min Allah wa rasulihi wa aw'adahum biqawlihi ta'ala fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri. Yace saboda me a cikin wannan aya Allah ya zargi, ya muzanta, ya aibanta wanda yaje yana son kansa, yana son dukiyarsa kai da iyalansa da 'ya'yansa sama da Allah da manzansa. Kuma Allah ya musu tanadin cewa su jira har sai Allah ya zo da umarninsa. Wani umarni ne? Shine a halakar da su. Ƙarshe kuma Allah ya siffanta su da cewa su ɗin fasikai ne, kuma ba ma zai shirye da su ba. To a nan za mu gane wani abu. Duka laifin da za ka yi akwai yiwuwar ka tuba, amma banda munafici. Shi yasa da Allah ya ambaci munafikai ce summun bukumun umyun, sai ce fahum la yarji'un. Kurame ne, bebaye ne, makafi munafikai. Allah ce to amma ba za su dawo ba, har abada ba za su dawo ba. Shi yasa Ibnu Kathir ya ce munafiki baya tuba, saboda Allah ya riga ya rufe zakatansu, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. To wannan ayan ma dalili ce akan Allah baya shirye da munafikai, domin Allah ya ce wallahu la yahdil qawmal fasiqin, Allah baya shirye da mutane fasikai. Da haka daga ran da ka ji a ranka kana son matarka sama da Allah da manzansa, kana son mahaifinka da mahaifiyarka sama da Allah da manzansa, to kai munafiki ne. Dole a ranka ka ji kana son Annabi Muhammad sama da kowa, sauƙi sauƙi ma kanka, shi ma kan naka imaninka bai cika ba sai ka so shi sama da kai. Za mu yi magana akan gabar insha Allah ta'ala. To saboda haka wannan ayat dalili ce akan mai wajabcin son Annabi Muhammad. Duk wani abu na jin daɗin duniya wanda ɗan adam yake so an tattara a wannan ayar. Duk abin da kake nema na kuɗi da sauransu kana yi ne don me? Iyaye, ƴaƴa, ƴan uwa, mata, sai kuma dangi, sai kuma faɗi tashinka na neman kuɗi don ka tara kuɗin, ka gina manyan gine-gine, ka sai manyan motoci, kana da kadarori. To in har waɗannan abubuwan na duniya su ka fi so, gashi an jibe su a waje ɗaya, Allah da manzansa a waje ɗaya, ka fifita su, to ka jira ka ga bala'in da zai faɗa ma. Da haka wajibi ne mu so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sama da kowa. Dalili na biyu, Allah yana cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi cancanta ga mu'minai sama da kansu. Wa azwajuhu ummahatuhum, matansa iyayensu ne. Ma'ana cancanta, ma'ana ya fi soyuwa a gare su, ya fi kusanci da su akan kansu, ya fi Girman matsayi da daraja a kansu sama da kansu, shine aula bil mu'minina. Saboda kalmar aulawiyya tana lazumta abu biyu: san abin da ka fifita a kanka. Idan aka ce ga abu biyu, ɗaya fi ɗaya, dole abin da ya fi shi za a so. Haka ne ko? Ko mutane ne aka ce wannan babba ne, wannan ƙarami ne, sai an fi girma babban akan ƙaramin. To idan Allah ya ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim, to dole ne ka so shi sama da kanka, sama da kowa. In ka so shi sama da kanka, to gairuka min babi aula. Sannan hakan yana lazamta me? Ka girmama shi sallallahu alaihi wasallama sama da kowa, sannan kuma kai masa biyayya cikin duk umarninsa da hane-hanensa. Dalili na uku, Allah yana cewa kul, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni yuhibbukumullah, ku biyo ni Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah zai gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jinkai. Anan sharadi ne Allah ya sanya wa masu da'awar san Allah. Mushrikan Makka suna da'awar san Allah, duk wani Kirista yana da'awar san Allah, Ba Yahuda yana da'awar san Allah, musulmai suna, kowa yana da'awar san Allah. Ku duba fa girman Allah fa, sai Allah ya ce duk ban yarda da soyayyar ku ba. Kaga ai sun yi ikirari da soyayyar. Musulmi ya ce ina son Allah, Kirista ya faɗa, ba Yahuda ya faɗa, duka Allah ya ji su, ya ji sun faɗa, amma Allah ce ban yarda da soyayyar ku ba, sai kun cika sharadi ɗaya, shine ku ba Annabi Muhammadu. Allah ce fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku. Kun ga bai ce ku so Allah ba, kuma bai dawo ya ce ku so Annabi Muhammadin ba, a'a, ta yi ku bi manzan Allah, Allah zai so ku. Me yasa ba ambaci so a nan ba, ba ambaci san Allah ba, ba ambaci na annabi, aka ambaci bin annabi, kuma ba ambaci bin Allah ba? Domin su yaƙi kyautuwa a ce in kuna san Allah ko ba Muhammadu, a ku so Allah, Allah ya so ku, ko kuma ku so manzan Allah sai Allah. Ba ambaci so ba, sai aka ambaci biyayya. Saboda wannan soyayyar da suka faɗa suna yi wani matsayi ne jubilli, Allah ya riga ya kinsa mutane su so Allah ba tare da an ce su so shi ba. Allah ya kimsawa mutane su so Annabi Muhammadu ba tare da an ce su so shi ba, sama da yadda Allah ya kimsawa mutane san ruwa mai sanyi a lokacin kishirwa, sama da yadda Allah ya kimsawa mutane mai san shiga inuwa lokacin da ake tsananin zafi, sama da yadda Allah ya kimsawa 'yan adam san abinci sanda suke jin yunwa. Kawai Annabi Muhammadu in ka gan shi ba a buƙatar a baka bayani, dole ka so shi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Allah in ka taso, ko yaro ne aka dake shi sai ka je na Allah Allah, bai taba ji an ce Allah din ba, bai ji Qur'ani ba balle hadisi, saboda fidira Allah ce ya dora mutane akai. Sibghatallahi wa man ahsanu min Allah sibgha. Allah ne ya rina zakata akan ya musu, ya dora su akan fidira haka. To tunda so din wani abu ne na ɗabi'a, duk wanda ya dawo yake kin daga baya ne kin ya bujuro saboda munafici da kafirci, shi yasa ba ambaci so din ba. Shi yasa za mu ga gaba ɗaya Qurayshawa sun haɗa akan san Annabi. Duk tarihin manzon Allah da kake karanta ba za ka taɓa ji an ce ga maƙiyin Annabi kafin zuwa musulunci ba, ko ka ji? Babu. Kafin Allah ya turo shi ba a taɓa samun maƙiyinsa ba, saboda kowa san shi yake. Saboda Allah ya haɗa masa kyawun halittar da ba zai yi idaniya ta kalle shi ta ƙi shi ba sallallahu alaihi wasallam. An ba wa Annabi rabin kyau, Annabi Yusuf rabin kyau. Da manzon Allah ya Isra'i ya ce ya ga Annabi Yusuf an ba shi rabin kyau, shi kuma manzon Allah duka kyau aka ba shi. Rabin kyan manzon Allah aka ba wa Annabi Yusuf, amma mata suka yayyanke hannu da ganin Annabi Yusuf. In an ce me yasa ba a yanke hannu da ganin Annabi ba, shi Annabi kwarjinin sa ma ba a iya hada ido da shi. Jabir ya ce ba mata ba, ko mu maza ba mu fi iya hada ido da Annabi ba, saboda yana da cika ido, yana da kwarjini sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ba ambaci so ba, saboda so wani abu ne da dama an wuce, Annabi ya wuce matsayin. Abin da ake nema shine biyayya, saboda ita biyayyar ita ce ma'aunin da za a auna a tantance so na gaskiya daga so ɗan jabu, a tantance waye mai san Annabi so na gaske da kuma wanda soyayya ta ganganci ko kuma soyayya ce ta can bata cikakke soyayya ba. Da biyayya ne za a tantance haka. Ko matarka ce, za ka iya gane wacce take son ka so na haƙiƙa na asali daga wacce take son ka bisa wasu dalilai na duniya ko wani abu makamancin haka, ta hanyar me ba su umarni. Wacce ta bi ka ita ce mai soyayya ta gaskiya, wacce ta saba ita ce mai wannan ba mai soyayya ba ce ta gaskiya. Shi yasa Allah bai ambaci fa ahibbu Allah ba, bai ambaci fa ahibbur rasula ba, sai ce fattabi'uni, ku bi ni. Abu na gaba, a cikin Alqur'ani Allah ya yi umarni da ame a su wasu, Ya ambaci son wasu, amma bai ambaci inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Inna Allah yuhibbul ladina taqaw wal ladina hum inna Allah ma wannan ma'iyya ce. Duk an ambaci so so, amma a haƙƙin annabi ba ambata ba. Saboda annabi matsayinsa ya wuce wannan. Kamar mace ce, in kyanta ya kai kyau, ba ta buƙatar ta yi bleaching, ba ta buƙatar ta yi kwailin, ba sai ta yi bleaching ba, ko in ji bature, ba ta buƙata. In kaga ana shafe-shafe, to kyan bai kai kyau ba. In kaga ɗan saurayi ya je wajen budurwa ana ƙarya shi ɗan gidan ɗan majalisa wane ne ko ɗan alhaji wane ne, to dama shi ba ɗan wani ba ne. Idan ɗan wani ne baya buƙata sai yayi ƙarya, sanin shi kowaye ya wadatar da ai bayanin shi. In ka ji ana ta bayani akan wani, so ake ai campaign ɗinsa, saboda bai kai ba, amma wanda ya isa ya wuce a zauna ana wannan, ana gani kawai an bi. To shi yasa ba ambaci so ɗin ba. Baya ga haka, iyaye ma ba a ce a so su ba, ko akwai ayat da ta ce ka so iyayenka? Amma ka san san wajibi ne, saboda Allah ya san baka buƙatar a ce ka so iyayenka, fidira ce ka so iyayenka. To shi sa Allah ya ce fattabi'uni yuhibbukumullah, ko bi ni Allah zai so ku. Allah bai ce ku bi ni ku ba Allah ba, sai ce ku ba Annabi Muhammadu, saboda bayan da za a ka ba Allah ba ta hanyar Annabi Muhammadu ba. Domin duk hanyar da za ka yi da'awar bin Allah ce kuskure ce in ba ta hanyar Annabi ba ne. To daga nan za mu gane kuma illar bid'a. Bayan da za a kai wani abu da zai baka kusanci da Allah sai ka yi koyi da Annabi Muhammadu. Inda a ce zuwa wajen Allah kai tsaye ba ta hanyar Annabi ba yana tsiratar da ɗan adam, wala da Kiristoci sun tsira. Duk bid'o'in da suke yi, su suke kirkiro abinsu, kuma suke da'awar Allah suke wa. To yayin da ba su koyi da annabin da Allah ya turo musu ba, sai suka tafi wuta. To mu ma musulmai, duk ibadar da za mu muke sa ran lada, muke zaton Allah zai kusantar da mu ta dalilinta, ba ruwan Allah da mu har sai ya duba ya ga mun yi koyi da babban masoyinsa, mun ɗauki salon babban masoyinsa Annabi Muhammadu muka yi, ko ka kirkirowa muka yi. Idan Allah ya ga muna koyi da babban masoyinsa ne yanda ya ce a yi muke yi, mun tsira. In ya ga ƙagowa muka yi, ba ruwan Allah da mu, domin annabin ya fi mu daraja a wajensa. Dukanmu za mu shiga aljanna ne albarkacinsa, albarkacin san shi, koyi da shi, bin sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce fattabi'uni yuhibbukumullah. Sannan ga ta goma shi san Annabi Muhammad da bin manzon Allah ba wai tsira ne daga wuta kadai ba, a'a, yana da falala da yawa. Kun ga akwai gafarta zinubai. Bin annabi kawai, annabi ya zo da sunna, kai ƙoƙarin bin umarninsa da hane-hanensa. Wannan kadai kana da wasu zunubai baka buƙatar ka ce Allah na tuba, kawai Allah zai yafe ma. Falala ka ba manzon Allah. Sannan daga ciki akwai mai biyan buƙatar mutum. Matukar kana son manzon Allah a ranka, musamman kana masa salati, to duk abin da kake so Allah kuma zai kema, ko da baka roki Allah ba. Shi yasa duk mai son ya samu biyan buƙatar sai ya lazamci wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan ayoyi kenan. Amma a babi na hadisai akwai hadisai burjik, akwai hadisi ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito da Muslim cewa manzon Allah ya ce daga Anas dan Malik, annabi ya ce la yu'minu ahadukum. Wannan Anas din yana cikin wanda Abdul Jabbar yake zagi, ku riƙe wannan, yana cikin su. To Anas sahabin annabi, hadimin manzon Allah, shi rawaito cewa manzon Allah ya ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku ba zai cika ba hatta akuna ahabba ilaihi, sai ya zama ni ne nafi soyuwa a garas, min walidihi, sama da babansa, wa waladihi, sama da ɗansa, wan nasi ajma'ina, sama da iyayensa gaba ɗaya. Ku kula fa, ba za ka imaninka ba zai zama kammalallen imani ba sai ka me so annabi sama da wa uba, iyayenka, ƴaƴanka da ma mutane gaba ɗaya. To me yasa aka ce haka, imani ba zai cika ba sai ka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sama da kowa? Saboda duk wanda zaka so, ba a yin soyayya kamar da Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa a Fathul Bari, ba a soyayya ba dalili. Duk wanda ya ce ma gashi yana son wani abu, shi dai hakan nan yake son abin, ko dai ƙarya yake ko kuma bai sani ba. Eh mana, ta iya yiwa da za ka matsanta masa zai ce wallahi kyanta ne yasa nake santa. In aboki ne watakila ya ce wallahi yana ɗan saban da kuɗi, yana ɗan ya ga mana wani abu. Ta yiwuwa kuma bai sani ba ne, domin akwai soyayya da kai ma kawai za ka ji ta a ranka amma baka san daga ina ba ne. Amma da za a sa masana ɗabi'a ɗan adam za su zo za su faɗa masu ce ga dalilin da yasa kake son shi. Ta iya ka so wata mace a ce me yasa kake son ta, ka ce kai hakan nan kake son ta. In aka yi bincike sai a gano akwai abin da ka fi kallo a jikinta. Ta iya hancinta ne ɗebe ka, kai kuma ba ma ka sani ba. Haka ne, wataƙila wata in hancin ya guntule ba za ka so ta ba. Ta iya in ta zo magana ne tana ƙyalanta zance, muryarta tana ɗibar ka.
Ta iya wa ɗaurin ɗan kwalinta ne yake ɗibar ka, wataƙila duk ba wannan ba ne ba, kuɗin gidansu ne ya ɗauke ka, wataƙila duk ba wannan ba ne, ta kasance mai ilimi. Dole dai akwai dalilin da ake soyayya. Babu wanda ya sai ce ya so wani abu babu dalili, hatta Allah ba a san Allah hakan nan sai da dalili. Haka Ibn Hajar ya faɗa. To tunda kowace soyayya tana da dalili, kenan kowane ɗan adam zaka so shi ne, soyayyar da zaka yi masa zaka so shi ne gwargwadon girman dalilin da yasa kake so ɗin. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce duk sanda kyau yafi yawa, to soyayya ma ta fi yawa. Duk inda ka ji so yana tsanani a cikin so, wani yana son wata mace, to gwargwadon kyanta gwargwadon yadda maza za su riƙa mutuwa a kanta. Sai dai kyan kala biyu ne, akwai kyan da ido ke gani, akwai kyan da ba ido ne ke gani ba, zuciya ce take gani. Shine abin da ya shafi mu'amala. Shi yasa za ka ga a maza akwai namijin da in ana magana kyawun mutane baya ciki, baya ciki, amma kuma zaka ji 'yan mata suna mutuwa a kansa, wata taɓata da iyayenta saboda shi. To wataƙila kyansa ba wanda ido yake gani ba ne, a mu'amala yake. Ta iya wa ya iya tsara magana, in ya zo yana zance yana kirkida mata lissafi da kalamansa, kaga shi ido baya gani, kunne ne yake ji, shi ma kyau ne. Ta iya wa kawai ya iya kwalliya ne, zai kwalliya ya zo ta ga yafi kowa iya sa kaya, sai ta mutu a kansa. To akwai abubuwa da yawa da suke janyo a soyayya, wasu ido na gani, wasu ido baya gani. Kamar yadda shahara ma tana sawa a so mutum. Shi yasa wata ta maka ga an kawo wani dan fim, wata ta tare shi tana kuka wai san shi take. To duk wannan soyayya ba soyayya ce ta komai ba, ta shahara ce. An gina zuciyar mutane akan san shahararru. Inda an ce wani shahararre ne, zaka kowa yana san shi. In banda haka, me yasa so da yawa zan haɗu da wasu mutane sai in ji ana hirar wani, sai a ce ai unguwanmu ɗaya, ko wani ɗan fim ko wani mawaƙi, sai ka ana ai wani mawaƙi wani unguwanmu ɗaya. Na sha ji wallahi. Wani ma ya ce abokina ne ɗan fim kaza, tare muka yi makaranta. Kaga kenan mutane sukan so wani mutum saboda me? Saboda shahara. To in dai haka ne, san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, me yasa ake san Annabi sama da kowa? Saboda gwargwadon dalilin da yasa zaka so abu, gwargwadon girman soyayyar. Sai Ibn Hajar ya bayani a cikin Fathul Bari, yayin da ya kasance iyaye su ne suka yi maka wata ni'ima da duk a cikin ababen halitta babu wanda ya maka, in baka ɗauki Allah da manzansa, sai kake son su sama da kowa a cikin ababen halitta banda Annabi, Allah da manzansa. Wace ni'ima ce? Shine sun kawo ka duniya. Haka ne ko? Su suka kawo ka duniya. Duk duniya akwai wanda ya baka wannan baiwar? To wannan baiwar ita ce dalilin da yasa kake ji a ranka iyayenka sun fi kowa. Kaga dalili na farko kenan da kake son iyayenka sama da kowa. Dalili na biyu, su suke ciyar da kai, su shayar da kai. Kawai tasowa kai ka ganka a hannunsu shine dalili na biyu. Shi ma na koma ga wancan. Dalili na uku, su suke ci da kai, suke shayar da kai, baka san kowa ba wanda ya fare maka wannan sai su. To waɗannan dalilan ne yasa kake jin sun fi kowa matsayi. Yaro kallon babansa yake yafi kowa ƙarfi, ko ba haka ba ne? Shi yasa duk girman mutum ko bai kankanta ubansa aka bata masa rai, zai je wajen babansa ya ce wannan ne, wannan ne da izza, yana ganin babansa zai iya duke wannan mutumin. Haka ne ko? Haka gani yake babansa yafi kowa kuɗi, yafi kowa daraja. Saboda dalilin da yasa yake san babansa yake girmama shi dalili ne mai girma, saboda shi ya kawo shi duniya, shi yake masa komai. To idan wannan ne dalilin da yasa kake son iyayenka sama da kowa, to ka sani cewa ita kuma mace ita ma ta maka wata ni'ima ta musamman, shine me? Ka aure ta, kuna rayuwa aure da ita. To shi kuma Allah da manzansa sun maka ni'imar da ta ɗara ni'imar da iyayenka suka ma. Idan iyayenka duniya suka kawo ka, shi kuma Allah shi ya halicce ka. Kaga dalilin da zai saka so Allah sama da kowa ya fito fili. Dalilin da zai saka so shi sama da iyayenka ya fito fili. Shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan iyayenka su ne suka nuna maka rayuwar duniya, suka baka abinci, suka baka ruwan sha, suka koya maka tafiya, shi kuma Annabi Muhammadu shine nuna ma hanyar da zaka shiga aljanna. Shin da wanda ya kawo ka duniya da wanda ya kai ka aljanna, wane ne ni'imarsa tafi girma? Kaga wanda ya kai ka aljanna, su duniya suka kawo ka, shi kuma aljanna ya kai ka. To kaga wannan ma sababi ne mafi girma daga cikin sababban da za su sa a so Annabi sama da iyaye. To nan ne za mu gane sirrin da yasa manzon Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. To amma fitina tana iya bujurwa dan adam, yaji yana son Allah, yana son abin halitta sama da Allah da manzo. Ta ya za a iya gane yana son abin halitta sama da Allah da manzo? Shine ya ga yana karkata zuwa ga ababen halitta cikin abin da ya saba Annabi Muhammad. A ce Annabi ya ce, su kuma waɗannan ɗin su ce kayi, Annabi ya hana su ce kayi kuma kayi, to alama ta nuni kana son waɗannan sama da Annabi. Ko Annabi ya ce ayi, sai wasu mutane su hana ka, ka hannu.
To alama, musamman in ba wani abu za su iya maka ba, in baka yi ba, kawai ganin girman su ne yasa ka hannu, to ka fi son su sama da annabi mu Allah da manzansa. To wannan shine hakikanin munafici. To ga wani hadisin kuma ma a cikin hadisi, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, ya riƙe hannunsa yana Umar al-Faruq radiyallahu anhu, yake cewa, sai yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay illa min nafsi. Yace annabi ya ma'aikin Allah, wallahi ina son ka sama da kowa a duniyar nan, amma ban da kaina. In ba kaina ba, ba wanda nake so sama da kai. Sai manzon Allah ya ce da shi, la wallazi nafsi bi yadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsik. Annabi ya ce bari, na rantse da wanda raina yake hannunsa, imaninka ba zai kammala ba, ba za ka zama cikakken masoyi ba sai ka so ni sama da kanka. Sai na Umar ya ce, wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. Ya ce to wallahi yanzu al'an, yanzu na ji ina son ka sama da kaina. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, al'ana ya Umar, sai yanzu imani ya cika ya Umar, sai yanzu soyayya ka ta cika ya Umar. Idan aka an faɗa haka a haƙƙin Sayyidina Umar, ya niyya kai? To yanda zaka gane kana son Annabi Muhammadu sama da kanka shine duk abin da ranka yake so, in Annabi baya so, kai ma iya haƙuri ka bar abin. Duk abin da Annabi yake so, ko ranka baya so, yi ƙoƙari kai. Sai dai kawai ajizanci na dan adam, dama baka isa ka zama masumi ba, in wani zunubi ya bujuro sai kai istighfari. Amma ya zama bin annabin ka yafi rinjaye, yafi yawa sama da saba masa sallallahu alaihi wasallam. To dalili na gaba, hadisi na gaba, manzo Allah yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai san zuciyarsa ya zama biye da abin da na zo da shi. Sai ka ji ranka abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kai ma ranka yana son abin. Daga ran da manzon Allah zo da wani abu ka ji ranka baya so, kana son akasin haka, to kai ba mumini ba ne cikakke. Misali, daga cikin abin da Annabi Muhammad ya zo da shi akwai auren mata huɗu. Haka ne ko ba haka ba ne? Anan zan so in kwankwashi zukatan mata. Annabi ya zo da aure mata huɗu, ya kwadaitar da mu cewa mai aure mai hayyafa shine abin da Annabi ya zo da shi, kuma shine abin da Annabi yake so. Ko ya ce tanakahu wa tanasalu fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Ku yi aure ku hayyafa, domin ni zan yi alfahari da yawan ku ko akan annaba ranar gobe alkiyama. To sai mata suke ji su fa suna kyamatar mutum ya auri mace sama da ɗaya, at-ta'addudu zawji. Har wata macen ta riƙa ganin kamar zalunci ne a ce mutum a yi kishiya. Har ma zaka ji suna hira suna cewa mutum yana zaune lafiya da matarsa sai ce zai ƙara aure ya janyo kansa fitina. To a nan ne Bin Baz yake cewa duk macen da take ganin zama da mace ɗaya ya fi alheri sama da zama da ɗaya, zama da mace ɗaya ya fi zama da biyu ko sama da haka alheri, to za ta iya ridda ba tare da ta sani ba. Saboda me? Allah yana cewa zalika bi annahum karihu ma anzalallahu ko fa habitat a'maluhum. Saboda sun kyamaci abin da Allah ya saukar sai aikin su ya rushe. Rushewa aiki shine ridda. Duk mutumin da ya ji a ransa ga wani abu da Annabi ya zo da shi, can Annabi ya ce a auri mata da yawa, sai wani yake jin gwanda ɗaya ya fi son a ce ɗaya ce, kowa ya auri mace ɗaya ɗaya. Da bambanci da ni a raina, wani a ransa ya ji cewa yana so ya zauna da mace ɗaya ne, wannan buƙatarsa ce shi ya jiyo. Amma ka riƙa jin ina ma dai a ce hukuncin da shari'a ta zo da shi shine kowa ya auri mace ɗaya ɗaya. Da ka ji haka, na ɗaya ka tuhumi Allah da rashin adalci, na biyu ka ɗauki hukuncin Allah da manzansa a matsayin abin da ba shi ne ya fi ba, ka ɗauko akasin haka a matsayin abin da ya fi. Na uku, ka ƙyamaci hukuncin Allah. Duk waɗannan sabubba ne da za su sa mutum ya bar musulunci. Da haka dole san zuciyarka ko ba ka san abin aka ce sunnar Annabi ne ka so shi. To a nan zan ja hankalin yan uwa. Akwai waɗanda suke wa gemu izgili, akwai waɗanda suke wa ɗage wando izgili saboda su ba sa yi. Gemu siffar Annabi Muhammadu ce, ko da ba a ce addini ba ne, tunda manzon Allah yana da shi, to gemu ya ci daraja Annabi Muhammadu, kakka karewa gemu izgili. Ɗage wando, ko da ba a ce addini ba ne, tunda Annabi yana ɗagewa, ko al'adar Larabawan ce kamar da wasu suke faɗi, to sun ci daraja Annabi tunda yana yi, kakka masu izgili. Duk abin da ya raɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ya ci arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To balle kuma hadisai birjik sun zo akan a tara gemu. Manzon Allah ya ce auful liha, ku cika gemu. Ku cika gemu. Wani guri ya ce wafirul liha, ku cika gemu. Manzo Allah ya ce wa khaliful yahud, ku saba wa Yahudawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai cikar gemu ne, duk shama'ilul muhammadiyya za a ce yana da gemu sallallahu alaihi wasallam. Sannan wandan sa dage yake. In ka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa wando ba, izari ne, sai mu ce da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai ci tuwo ba, bai sha fura ba, su gurasa ya amfani da su da nama da sauransu na abincin Laraba da su dabino.
Amma kana cin waɗannan kiyasi akan waɗancan. Kun gane ko? Ma'ana duka sun yi tarayya a cikin abincin da ba a haramta maka ba. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hau jirgi da mota ba, ya hau doki. Amma kuma kai kake hawa jirgi, kiyasi akan cewa an halatta, yanda ba a haramta wancan ba, wannan ma ba a haramta ba. To ko bai sa wandan ba kamar yadda suke faɗi, amma ya sa tufa wacce take ɗaukar ma'anar wando. Hana jan wando a ƙasa, umarni da ɗage wando, hikimarsa a sunna shine hana tufa ta ja ƙasa. Hana tufa ta ja ƙasa. Idan aka bar wandon ka yana jan ƙasa, to zaka iya taka najasa ka je kai sallah, kaga ba siffar mumini bace. To tunda haka ne, da wando da kwarjalle duk abu ɗaya ne. Abinda ake nema, kar ka bari ya ja ƙasa. Mata su aka ce sunna ne su bari ya ja ƙasa saboda rufe tsiraici. To haka wanda ya wa ɗage wando izgili, ya sani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake wa izgili. Dole ne ka so abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, ranka yana so ko baka so. Daga cikin dalilai akwai hadisi wanda nake gani saboda lokaci za mu rufe da shi, in mun samu dama za mu ƙara ɗorawa. A hadisin Anas dan Malik kuma ma dai shi ne dai Anas ɗan da Abdul Jabbar yake zagi, shi ma dai shi ya ruwaito mana wannan hadisin na san Annabi. Yace salasun, ɗabi'u uku ne, man kunna fihi, ay man hasalna fihi, domin kana ce tamma. Ɗabi'u uku ne duk wanda aka same shi da su, ku riƙe fassarar nan. Salasun, ɗabi'u uku ne, man kunna fihi, duk wanda aka same shi da su, wajada halawatal iman, to ya samu zaƙin imani. Me zaƙin imani? Kaiwa ƙololuwa akan imani shine at-talazzuzu bi ta'a wan shirahu sadr, mutum ya samu jin daɗi yayin da yake ibada, kuma kirjinsa ya buɗe, ya riƙa jin natsuwa sanda yake bautar Allah. To in ka samu abu uku nan, to zaka ka samu ɗanɗanon imani, ka ma samu kawai, ka kai matakin da zaka riƙa jin daɗin ibada, kuma ka kai ƙololuwa a cikin masu imani. Shine an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, shine ya kasance Allah da manzansa su kafi so sama da waninsu. Wa an yuhibbal mar'a, kuma mutum ya so mutum, la yuhibbuhu illa lillah, bai so shi dan kowa ba sai dan Allah. Wa an yakraha, kuma ya kyamaci, an ya'uda fil kufri, ya koma wa kafirci, ya zama kafiri, kama yakrahu an yuqzafa fin nar, kama yadda yake kyamatar a jefa shi a wuta. Wannan hadisin shi ma dalili ne akan me? Wajabcin san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Da haka ina kwadaitar da mu akan mu ji a ranmu, mu cusa kan mu san Annabi Muhammad. A na so a ce mun samu lokaci mun karanto dalilan abubuwan da za su sa dan adam ya so Annabi. A taƙaice kafin mu zo wajen, tunda za mu ƙara maimaita wannan muhadarar, mun yi ta yi kenan har illa masha Allah, har sai ta kai ga mun zo mun yi wata muhadara, ita kuma tarihin Annabi ne kawai. Mana ko su gaɓuɓuwa a mashahid na manzon Allah mai magana akai sallallahu alaihi wasallam, mu zo kan sahabbansa. A daga cikin abubuwan da za su sa mutum ya so Annabi sama da kowa shine akwai wato ko yawan yi masa salati. An haɗa kan cewa duk mutumin da yake yawan yi wa manzon Allah salati, to san Annabi yana ƙaruwa a zuciyarsa. Salatin Annabi yana yafa zanuban mutum. Salatin Annabi yana janyo buƙatar ka ta biya. Salatin Annabi yana janyo, yana ƙara lafiya. Shi yasa duk mutumin da yake yawan salatin Annabi zai wahala ka ga yana cututtuka wallahi. Ka yawaita wa manzon Allah salati, kuma fituntunu ba su fiye samun mutum ba. Yawanci wanda yake yawan yi wa Annabi salati, ko wani bala'i zai faru sai baya gurin zai faru. To saboda haka mu yawaita masa salati. Daga cikin sababban da za su sa ka so Annabi a ranka, san sai karu, akwai mai ƙoƙarin bin sunnarsa sallallahu alaihi wasallam dare da rana. Saboda ba Annabi ba, ko a yanzu wani mutum ka je ka dora kanka kake jin kamar kai ne shi, kamar da wasu suke wa yan fim ko ka wanda za ka ga ba sai ya gaya ba, kana gani kai ka san dan fim din da ke kwaikwayo. In har ka san dan fim din, kai ka san akwai wanda yake kwaikwayo. Shi kuma kwaikwayo yana da wata ɗabi'a, duk wanda kake kwaikwaya sai an ga kana kama da shi. Wallahi kuwa, ko ba kwa kama, inda kana yawan kwaikwayon mutum, wallahi sai kayi motsin da za a kana kama da shi. Akwai wanda yana kwaikwayon wani dan fim, irin motsinsa wani bature na America yake kwaikwaya, sai ta kai irin dan juyo wannan da bature yake, shi ma haka yake yi, komai nasa irin na bature. Bai faɗa ba, amma aka gane, aka laƙaba mai sunan wannan baturen, kuma shi bai gaya mutane ba, amma an gano shi yake kwaikwaya. Ta yadda za ka ga yana sa riga irin ta wannan ɗan fim ɗin, yana shiga irin tasa, ta yadda in ka gani sai ka ga kana gani ko da ba ɗan uwansa ba ne, sai ga suna yin kama. Saboda me? Ya lazamta wa kansa koyi da wannan ɗin. Babu abin da yake sawa ai kama irin koyi. Shi yasa za ka ga miji da mata suna kama, ko ba ku kula da wannan ba? So da yawa sai ga miji da mata suna kama, ka rasa ba haɗin iya ba na baba, amma kuma kaga sun yi kama. To inda kama take shigowa shine yawan kwaikwayon juna suke, sai kawai kaga kamar su tana rikidewa, tana bayyana. To in ka fahimci wannan, za ka gane cewa duk mutumin da yake yawan kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ɗabi'un Annabi za su riƙa bayyana a tare da shi.
Ta yadda inda da wanda ya san manzon Allah in ya gan shi sai ya tuna da annabi, ko da bai ga sun yi kama ba, amma sai ya ga yana motsi irin na manzon Allah. Wannan ne sirrin da yasa ake ganin wasu cikin sahabbai ake cewa suna kama da annabi, irin su Abdullahi dan Mas'ud, saboda tsantsar riko da sunnarsa. To saboda haka in kana son san annabi ya samu gindin zama a zuciyarka, kai iya bakin ƙoƙarinka kai ta kwaikwayon sunnarsa. Ya annabi yake tsayuwa a sallah, ya yake ruku'i, ya yake sujada, ya annabi yake siye da siyarwa, ya annabi yake mu'amala da kayansa, ya yake sa kayansa, ya yake yin kum, ya yake azumin sa. Ka je ka karanta Shama'ilul Muhammadiyya, ka karanta Zadul Ma'ad, duka ga mu'amalar annabi da yanda yake sa takalmi, da yanda yake kaza, da komai da komai, sai ka riƙa koyi da shi. Wannan zai sa san annabi ya shiga zuciyarka. Kuma duk mutumin da kake kwaikwaya to ba zai taɓa barin zuciyarka ba daidai da kifta ido. Ka sa a ranka wannan, domin ji kake ai kai ne shi. Shi yasa wani masoyi ya fada ruwa, da ya fada ruwa, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake yawan ba da misali, da ya fada ruwa sai masoyinsa ya zo shi ma ya fada. Sai ce, ya kai ka fado ruwa? Yace ni tsautsayi ne yasa na fada, kai kuma na kana sana ka fada. Ce ai yayin da ka fada na zaci kai ne, ni ne na fada ruwa, shine naji na fada ruwa. To haka so yake, saboda zuciya ba ta rabuwa da tunanin wanda take koyi da shi. In dai kana son kana koyi da mutum yau da gobe, to baka isa ka manta da shi ba da kifta ido, saboda duk motsin da zaka yi shi zaka tuna, sai kai irin motsin sa. Duk in magana zaka yi sai ka fara tuna da shi, sai kai irin tasa. To daga nan za mu gane asarar da samarin mu suke tafka da suke kwaikwayon yan fim da mawaka. Mutane ne marasa daraja, mutane ne da amiza ne na addini suna cin haram ne a cikin su, ba halal suke ci ba. Amma kuma sai su zama kuna koyi da su ta yanda ɗabi'unku irin nasu ne. Na ɗaya, bayan kasancewar babu lada, kana koyi da ɗan fim ba lada cikin abin da kake yi. Na biyu, kana da alhaki, kana koyi da wani mutum cikin abin da yake na saban Allah. Abu na uku, ka ƙi kai koyi da Annabi Muhammadu, ka tafi kana koyi da ɗan fim. A yau ɗin nan da wani ɗan fim zai fito ya bage mu gazar-gazar, ya ɗage wando, duk wasu samari sai sun yi. An yi wani mawaƙin Amurka mai barin gemu da wandonsa tirikwata ake cewa ko, yana sawa yana yawo, haka ake faɗi sunan. To sai samari su ma suke barin gemu, suke barin wandon nan iya abin nan. Kaga ba su koyi da Annabi Muhammadu ba, sun je suna koyi da arni. Kaga wannan gemun za a samu lada? Bayan babu lada akwai alhaki, bayan akwai alhaki akwai munafici a ciki. Shi yasa duk yanda matashi zai yi ƙoƙari shiga ya riƙa koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya annabi yake sa kaya, kai ma riƙa yi. Annabi mai gemu ne, ko kai shagiri ne, kai fatan gemu ya fito ma, ka riƙa kuka da Allah bai kaddara ma gemu a fuskar ka ba. Amma Allah ya baka shi ka share shi, ko dan kaɗan ne ka bari dan aga fuskar cewa wannan namiji ne. Yi mana, amma ka kwaikwaye fuskar kamala, kaga fuska ta koma, musamman in kai shekaru, in kana aski yawan fuskar mutum kamar ganda take komawa. Wallahi kuwa kaga fuskar shi duk ta yi ƙururrubai, kuma haka ba zai hana furfura ta fito ba. Amma in ka bar gemun a ganka da gemun ka da kwarjinin ka, yafi maka alkhairi. Su shekaru idan Allah ya baka su, to aske gemu ba zai dawo maka da su ba. Haka kuma gemu baya ba wa mutum shekarun da bai yi ba. Kada ka ce ni yaro ne sai na girma zan yi gemu. Bar gemun ka, ado ne ga mutane. Shine wasu suke cewa kyalin gemu a fuska kamar kyalin gashi ne akan mace. Macen da bata da gashi kaga ai ba kyau ko? Dukkan mace in bata da gashi sai a ganta kamar namiji. To dukkan namiji in ba gemu shi ma sai a gansa kamar mace. Shi yasa ko a yanzu a zamanance ka je ka zauna da ƴan mata ka riƙa tambayar su, za su ce suna son su ga mutum mai ɗan gemu haka. Za su gaya ma wallahi sun fi son mai gemu mafi yawan mata. Za ka ji wata ta ce ita ba ta so dai ta ga an bari da yawa, amma ko ɗan kaɗan ne a bari. Wata kuma ta so ta ga ɗan ko ɗan saje ne haka. Eh, haka za ka ji suna faɗi da kansu, za ka ji suna faɗa. Saboda gemu ƙyalin namiji ne kamar da gashi ƙyalin ya mace ne. Da haka ina kwaɗaitar da matasa akan wanda yake da gemu ya daina askewa. Bayan alhaki na askewa ɗin, akwai kuma munanta halittar da Allah ya kyalanta maka fuska da ita. Tun daga Allah na fito da shi, bai fito ma da shi don ka aske ba. To wannan shine ƙarshen wannan muhadara. Allahumma baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.